Ko kun taɓa mamakin dalilin da ya sa wasu ba sa yawan kamuwa da rashin lafiya? Wasu fa sai su shafe makonni ko ciwon kai ba su ji ba. To ga yadda lamarin yake. Masana lafiya sun ce har yanzu babu dalili ɗaya tal da ke sa wani mutum ya fi wani rashin lafiya. Sai dai sun ce haɗuwar ƙwayoyin halittar gado da ƙarfin yadda garkuwar jiki da muhallin da mutum ke ciki na taka muhimmiyar rawa wajen hana yawan rashin lafiya. A wata hira da mujallar Scientific American ta yi da Farfesa Sunil Ahuja, masanin ilimin garkuwar jiki a Jami'ar Texas Health Science, ya ce bincike ya nuna ƙwayoyin halitta da yadda garkuwar jikin mutum ke fuskantar ƙwayoyin cuta na daga cikin manyan dalilin da ya sa wasu ke yawan rashin lafiya fiye da wasu. Farfesa Ahuja ya kuma bayyana cewa wasu mutane kan kamu da ƙwayoyin cuta amma ba sa nuna alamu saboda yadda jikinsu ke ɓoye kumburi da kuma amsawar garkuwar jiki na yaƙar ƙwayoyin cuta cikin gaggawa. Haka zalika, masana lafiya sun kuma ce yawan hulɗa da mutane na iya ƙara yiwuwar kamuwa da cututtuka, wanda hakan ya sa ma'aikatan asibiti, malamai, ɗalibai da iyayen yara ƙanana kan iya fuskantar ƙwayoyin cuta fiye da wasu mutane. Haka kuma wata ƙwararriyar likita Dr. Neha Vyas ta cibiyar lafiya a Cleveland Clinic ta ce rashin isasshen bacci, yawan damuwa, rashin motsa jiki da kuma rashin cin abinci mai gina jiki na iya raunana garkuwar jiki. Shi yasa ta ce waɗannan abubuwa na iya sa mutum ya fi saurin kamuwa da cututtuka. Amma fa bincike ya nuna cewa rashin kamuwa da rashin lafiya na dogon lokaci ba shi ke nuna mutum ya fi kowa lafiya ba ko ba abin da ke damunsa. Masana sun ce matsalolin lafiya kamar hawan jini, ciwon sukari da wasu cututtuka kan kasance a jiki na tsawon lokaci ba tare da sun nuna alamomi ba. Saboda haka mutum na iya jin lafiyar shi ƙalau alhali akwai wata matsala da ba a gano ba. A dalilin haka likitoci na ba da shawara a dinga samun isasshen bacci, a ci abinci mai gina jiki, a motsa jiki akai-akai, a rage damuwa, sannan a riƙa yin gwaje-gwajen lafiya lokaci zuwa lokaci. Ko kana daga cikin waɗanda ba sa yawan rashin lafiya? Bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.